Barka da zuwa tashin Al'ishara TV. Domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa.
A riƙe harshe. Ka daina rubutu a Facebook kana zagin uban kowa. Ka daina fitowa a TikTok kana rasar kunya. Na rantse da Allah akwai abin tsoro. Bari in ba ku misali. Yanzu akwai makaɗa da yawa sun mutu ko? Akwai makaɗa da yawa sun mutu, ba sa wannan duniyar. Kiɗansu yana duniya ko baya nan? Yana nan. Yanzu haka sai a nuna wani mutum a TV yana kiɗa, yana shan sigari ko yana shan giya, amma kuma yana lahira. Sai an gama sai a ce marigayi ne. Irin wannan tarihin kake son ka bari a kanka? Ka yi magana mana. Wannan tarihin kake son ka bar ma kanka? Wa ya sa ka zo ka yi TikTok kana rawa da 'yar mutane? Shi za ka bari fa? Na rantse da Allah, in tsufan ka yazo za a nuna maka. Kuma in ka je lahira, wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi. Kowane mutum da ka sani mun sa masa kaset a wuyansa. Yanzu haka Allah yana recording, banda wannan recording din. Duk abin da muke faɗi Allah yana recording. Shi yasa yanzu zaka ga wani a duniya yana karatun Alƙur'ani ya toshe kunnuwansa, kuma yana lahira. Ka dubi irin su Khalilul Khusari, ka dubi irin Aliyu Jabir in an sa bidiyonsa, ka dubi irin su Mashawi. Kai yanzu zaka ga waɗannan mutanen suna rera Alƙur'ani, kai musu zaton banza. To kuma zaka iya daidaita shi da wanda ya mutu yana rungumar mata, yana shan giya, yana waƙa? Zaka iya haɗa su zama ɗaya? Yanzu wannan tarihin kake son ka bar ma kanka? Irin wannan tarihin matashi yake so ya bari? Ya fito yana nuna azzakarin shi wai TikTok, yana rawa, ana nuna shi. Kaga yar musulmi ta fito tana jijjiga jikinta. Yanzu wannan shine ƙarshen ki. Zaki tsufa fa, watakila ki tsufa ba idanu, wallahi komai Allah zai iya yi. Watakila ki tsufa ba ki da kafa, watakila wannan abin da kike kadawa Allah cusa mishi kansa. Duk Allah zai iya yi, na rantse da Allah. Ko Allah ba zai iya ba? Kuma shine za a zo ana nuna ki bayan kin tsufa da irin wannan tarihin. Kai, duk wanda bai kiyaye kansa ya gina ma kansa gaba ba, na rantse da Allah sai yayi nadama. Wallahi duk wanda bai kiyaye ma kansa ba zai yi nadama. Ka nema ma kanka daraja, ka nema ma 'ya'yanka daraja, ka nema ma iyayenka mutunci, ka nema ma 'ya'yanka mutunci. Amma yanzu ka zo wai TikTok, ka samu wani abu wai TikTok. Kai ka san abin da ya sa masu ga kago wannan TikTok din?
Qur'ani. Galibi a rayuwarmu yau mun juya mu Qur'ani baya. Wallahi mala akwai matsala. Karanta Alkur'ani yau ya shiga matsala, wallahi ya shiga bibi. Yau wayoyinmu sun maye gurbin Alkur'ani mai girma. Kamata lokaci ka zaka ba kanka kuka. Saboda me ya faru? Littafin Allah yau muna nema mu koma irin Yahudawa da Nasara, yadda ba sa karanta littafin saka mu muke son waye gari ba ma karanta littafin mu. Zai wahala yanzu ka ga Kirista ya ɗauko Bible yana karantawa, ko ba haka ba? Da in ka gan shi da Bible sai zai je wa coci. Haka ma ba Yahudi. To mu kuma da aka ce mu karanta, mu ma sai muka fara komawa irinsu. Wala yakunu kallazina utul kitab fatala alaihim al'amadu faqasat qulubuhum wa kasirun minhum fasiqun. Zaka zo ka duba ga mutum a ce gaba ɗaya a sati bai da lokacin karatun Alkur'ani. Wani lokaci ma da in ka tsaya kama kanka kiyamul layl sai ka ce fa akwai kuskure fa. Akalla wani lokaci kafin ka kwanta kama kanka tsari mana, ko shafi ɗaya ka karanta kanta ya dai faɗi ba ka karanta, ko shafi ɗaya karanta haka karanta dai na karanta shafi ɗaya, wayan nan ka aje shi. Amma sai shi ɗaya riƙa nuna maka cewa a wani lokaci shi ɗan masu yi yaudare ka ya ce ai akwai Qur'ani a wayanka, baka da buƙatar wannan Qur'anin. Sai ga application na Qur'ani rabon da hannunka ya kai wajen kamanta kamanta, kuma Qur'anan ɗakin ka sun yi ƙura. Shi kuma na application ɗin da shi ya ce maka shi ya kamata ka karanta ba karanta ba. Yanzu ya biyu babu, ya maka biyu babu. Wallahi a riga karanta Alkur'ani aƙalla, ko ba za ka iya saukewa ba kada karantawa, amma in za ka iya sauka ka yi saukan. Kana tsara, in ka tsara ma kanka za ka sauke shi. A rana zan karanta shafi kaza. Yau ka karanta jarida ma aikin banza. Shafi nawa ka karanta na jarida? Bari Alkur'ani wanda za a baka lada, wancan lada nawa za a baka? Ba sisin kwabo da za a baka, ba lada da za a baka. Page nawa ka buɗe a Facebook?
Kai scrolling ka karanta duk labari, sai an kada na ƙarya da na gaskiya, duk sai ka bi kawa ka karanta, har ma da sharing. Amma Alkur'ani mai girma za ka tadda babu. Za ka ga musulmai gaba ɗaya a yau, kamun ka ga mutum ya ɗauki Alkur'ani yana karanta abin. Ina jin tsoron wannan zamanin, wallahi ina jin. Kar ka ɗauka cewa a'a, wannan abin ya shafi wa'inda ma a hatta malamai da ustazai ya shafe su, ya shafe mu gaba ɗaya. Aka tattaciya shirban da ka buɗe Alkur'ani ya karanta. Da idan ka zo ka tadda an idar da sallar asuba, za ka ga mutane cike a masallaci, kowa ya buɗe Qur'ani yana karanta. An idar da sallar magariba, za ka ga mutane ba sa fita a masallaci. Da za ka ga mutane cikin masallaci, ko ba irin karatu ake irin wannan ba, za ka tadda mutane a masallaci, kowa ya buɗe Qur'ani. Mu mun sani shekara 20 da ya wuce baya, kai ba ma shekara 15 da ya wuce baya, haka ake. Mu mun sani haka za mu zo mu shiga masallaci mu ga an buɗe Qur'ani ana karanta, wannan yana yi. Amma yanzu kawai na ga ba mutane, kowa an daɗe. Za ga ana idar da sallah a masallaci, in ba karatu ake irin wannan ba, sai ka zo ka leka ba kowa a masallacin, sai illa dan ya zo ya kira sallah, sannan za ga jama'an fara tahowa. Kuma duk wanda suka fita suka tafi gida, ba wani uzuri suke da shi ba. Haka in ya koma gida, ya ka kawai da ya buɗe kawai TV yana kallo, sai an kira sallah sai ya kama hanya kawai sai ya zo ya sallah. Kar mu je kiyama Qur'ani yana kuka da mu, yana cewa ba ma karanta shi. Qur'ani mu da yayi kura, ga yana a cikin gidaje da yayi kura, Qur'ani ba karanta shi. Wani raban shi da ya karanta Alqur'ani tun Ramadana da ya wuce, sai kuma wata Ramadana ta zo. Akalla in ba za ka iya karanta ba, to ka riƙa saurare. Ka dan shiga mota ka dan kunna, in ka zo ka dan sawa ka dan saurara dai akalla. Zuciya tana lalacewa in babu Qur'ani a cikinta. Kowane irin ɓanna yana sauƙin shiga cikin ranka, ya damejinta, ya lalata tunaninka, ya lalata zuciyarka idan babu Alkur'ani. Amma idan akwai Alkur'ani, to da wahala wani irin cuta, irin munafinci, hasada, waye, ba za ta samu wajen zama a zuciyanka ba, saboda a ina Kur'ani yana wajen. Amma yau za ka ga kullum kowa sababbin waƙoƙi, duk sabon waƙar da ta fito sai mutum ya je ya nema ya saurara. Amma babu maganar sabon ƙira'a ta fito ya je saurara, ko karatun ko waye plate ta Qur'ani, plate na Alkur'ani, babu wannan. Amma duk waƙar da aka yi ta, wallahi sai sun je sun an tura musu a waya, sun zo sun zauna suna taurare. Wasu ma sana'a suke tura waƙa. Sabuwar waƙa ta fito, in an saurare ta kwana 2 sai a sake jira a wata. Shi kenan, haka rayuwar za ta tafi cikin waƙe-waƙe. An ƙaurace ma Alkur'ani mai girma, an wuce an ba shi waje. Wani ma za ka ji ya ce maka akwai complete Quran cikin wayarsa, amma baya saurare. Waƙoƙi ne folder folder, ga na su Gwanja, ga na su waye M Inuwa, ga na su waye, ga waye, duk waƙoƙi ne ga sunan na soyayya, na waye, duka duk ga sunan folder folder daban-daban. A lokaci in zai kwanta bacci sai ya kunna ya ta saurare har ya bacci da waƙa kunnensa. Yana wani ma da earpiece da waƙa kunnensa. Ko a likitance ma yana affecting lafiyanka, bari a zuwa cikin shari'a ma. Matasa da yawa ba sa karanta Alkur'ani yau, an yi watsi da shi, an aje shi a gefe. Allah ya kiyaye, Allah ya ganar da mu, ya sa mu gyara, Allah ya sa mu gyara. Amma lamarin.